Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Game da batun da wannan dan uwa ya yi magana akan cewa in mutum ya saki matar shi saki uku, babu wani abin da zai iya canja wannan abu. Dan uwa, ruwayoyi biyu ake rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas. Ruwaya ta farko wanda tana nan a cikin Sunan na Abu Dawud, wanda wani ya zo gurin Abdullahi dan Abbas yake cewa, ya bani Abbas, ɗallaktu imra'ati salatan, wato na saki matana saki uku da jimla guda, na ce na sake ki saki uku. Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa, to me kake so in maka? Ɗaya daga cikin ku zai je ya aika aika, sai ku zo kuna ya bani Abbas, ya bani Abbas. Ya ce, faqad banat imra'atuka, matarka ta riga ta kubce maka. Anta lasta mimman taqilla, baka daga cikin wanda ya ji tsoron Allah, fa yaj'al laka makharajan, Ubangiji ya baka mafita, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sannan akwai ɗaya ruwayan wanda ta dace da abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya, da zamanin khalifancin Sayyidina Abubakar, da shekara 2 na khalifancin Sayyidina Umar, wanda a lokacin nan idan ka saki matarka saki uku da jimla guda, na sake ki saki uku, a matsayin saki ɗaya yake. Ko kuma ka saki mace wato a majalisi guda, na sake ki, a jima can ka ƙara cewa na sake ki, a jima can ka ƙara cewa na sake ki, akan incident guda a lokaci guda, ko da ba lokaci ɗaya ka furta wannan kalmomin na saki ba, yana matsayin wato saki ɗaya ne. Wani abin da ya dace kenan. A zamanin Sayyidina Umar ne ya ga mutane suna ta wasa da wannan al'amarin saki ɗin. Mutum ya san hukuncin, amma kuma sai ya ɗauko wannan kalma sai ya dankara wa matan shi. Sai Sayyidina Umar yake cewa, to daga yau kar a sake ba wani fatawan wato in ya saki matan shi da irin wannan saki na ganganci a matsayin saki ɗaya ne, tunda mutane suna wasa da shi ɗin, kowa ya ɗauki abin da ya ɗora wa kanshi, domin ai ba Allah ne ya ɗora masa ba, ba Allah ne ya ɗora maka ba. La yukhallifullahu nafsan illa wusaha. Kai ka ji ka gani, ka wato ka tura wancan sassauci da Allah subhanahu wata'ala ya ka rufe wancan ƙofa da Allah subhanahu wata'ala ya ba maka ita a buɗe. Inda Allah ya so sai ya ce sakin in an yi shi saki uku a lokaci guda ta saku, amma sai Qur'ani ya zo ya ce at-talaqu marratan, shi saki ɗaya bayan ɗaya ne, ɗaya bayan ɗaya ne. So dan uwa, magana mafi inganci, wato malamai kusan zan iya cewa da dama sun tafi akan abin da ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Sayyidina Umar Abubakar da kuma shekaru 2 na khalifancin Sayyidina Umar. In ka saki matarka wato a jumla ɗaya yana matsayin saki ɗaya ne, in ka saki matarka a majalisi guda so uku yana matsayin ɗaya ne. Wallahu a'lam.
To, ‘yan uwa, kun ji bayanin da malam yayi akan wanda ya saki matar shi saki uku a lokaci guda. Allah ya saka malam da alkhairi. Lallai ba ta'aliki zan yi ba, domin idan aka ce ta'aliki ana nufin wasu gurabe da mai bayani ya bari a ɗan ciccike su. To kaga wannan yayi bayani gamsasshe wanda ba wani gurbi da i bari wanda zaka cike. Allahumma illa zan ba da waɗansu misalai, domin wani lokaci waɗansu mutane in aka ba da misali bayani yana ƙara fito musu fili. Lallai kamar da malam ya faɗa, duk wanda ya saki matar ya saki uku lokaci guda, to ta saku amma saki ɗaya, saboda haka zai iya dawo da ita. Kuma wannan matsayin ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, ita Abubakar ya sani, ita Usman ya sani, Umar ɗin ma da yana tafiya a kanta. Shi ma kuma ba ya sa dokar ba ne don haramci na kome, a'a, ya hana dawo da ita ne saboda ya gargaɗi mutane, saboda a lokacin ya mutum ya ce da matar shi na sake ki saki 100, saki uku sau uku. Duk sahabbai sun yi irin wannan abin da mutanen mu suke yi yau na cewa na sake ki saki 10, saboda sun ga ana gyara auren tun a lokacin Annabi. To Umar da ya ga haka sai ce to tunda haka ne daga yanzu duk wanda ya ƙara yin uku din to a ukun za mu ban mar. Kaga kenan shi ma ya san ɗaya ne, ya yi haka ne don ya tsoratar ya hukuntar. To wannan shine malamai suke cewa shi yasa har yanzu idan ka je kotu, tunda Umar ya faɗi wannan maganar ne a lokacin a matsayinsa na khalifa, a matsayinsa na alƙali, ba ya faɗi ba ne a matsayinsa na malamin fatawa. In ba haka wasu ɗan Mas'udu a lokacin sun saba akan wannan, amma idan ka je gaban kotu to zai zartar ma da haka. Kuma shi yasa har yanzu a kotu ba wata kotun musulunci da in ka je ka ce ka yi saki uku lokaci guda za a gyara auren, a'a, za a ce auren ya mutu, dan nan kotu ce, kuma yayi bai saba wa Allah ba haka. Dan kotun musulunci tana tafiya ne yanda alƙalin farko Sayyidina Umar ya fara yi. To amma har yanzu In ka je gurin malamin fatawa, kaga ba kotu ka je ba. Ka kaman a lokacin Umar ne ka je gun dan Mas'udu, ba gun Umar ka je ba. To har yanzu in ka je gun malamin fatawa a zaure ko ka buga Daura waya ko wani, zai muku gargaɗi ya ce a gyara auren, ba matsala, za a iya komawa. Amma in ka je kotu da su suna tafiya ne akan yadda alƙalin farko Umar ya fara yi, sai su zartan ma da wannan. Ko shakka babu wannan haka abin yake, babu wani iskali a ciki. Ƴan uwa, abin da kun ji malam ya faɗa, Allah ya ce ad-dalaqu maratani, saki one by one ana yi ne marra marra, ɗaya daban ɗaya daban. Yasa a can gaba cewa in dallaqaha, in ka ƙara sakinta saki na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. Abin da nake so, akwai misalin da wani malami ya bayar, zan ba da misalin don mutane su gane. Allah ya ce saki ɗaya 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 ne sau biyu. Kamar yanzu misali mutum ya ce maka kai wa annabi salati 10, to kaga dole ka ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad ɗaya, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad bi har kai 10. Amma da zaka zo ka ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad 10, kasancewa kafirta 10 bayan nuna cewa 10 kai ɗaya kai har yanzu. Da za a ce ka tsinka wannan igiyar sau uku, to yana nufin ka tsinka ta, ka kuma tsinka ta, ka kuma tsinka ta. Amma ba za ka tsinka ta sau ɗaya ka ce uku ba, har yanzu tsinkawa ɗaya kai mata. Dan haka in ka ce da matar ka sake ta saki ɗaya, a ka sake ta saki uku, har yanzu ɗaya kai, ba zai zama uku ba. Kamar mutum ne a ce ka karanta ƙul huwallahu uku, kawai da ya karanta ƙul huwallahu sau ɗaya ya ce uku, ai kaga ɗaya har yanzu. To haka ma al'amarin saki yake, marra ne, marra. Ba ni da ra, ai mun afuwa. At-talaqu marratani, ba ni da ra. At-talaqu marratani, saki ɗaya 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 ake yin sa so biyu. Sai Allah ce fa in dallaqaha, amma in ka ƙare mata saki na uku, to fala tahillu lahu min ba'd wa tankiha zawjan ghayra, ba ta ƙara halatta gare ka ba ta auro namijin ba kai ba. Kaga kenan zance ya fito fili bayanin malam. Lalle Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ƴan uwa, wannan shine hukuncin Allah akan wannan al'amari. Kuma wannan ne yasa zaka ji mutane suna zagin wasu malaman saboda sun jahilci abin. Sai ka ji mutum iya cewa kai, wata bautan zuciya na malamai, wai an yi saki uku, wallahi uku ya mata amma sun gyara auren. Ga ka na ya jin wannan. Kaza ana cewa saki uku yi mata, wallahi shi ma bai Musa ba, amma an je an yi ɗaki an gyara abin. To ka ji yanda abin yake, ba san zuciya ba ne ba, ilimi ne. Kaga malamai sun yi abu, nemi ƙarin bayani daga gare su sai su warware ma yanda abin yake, ko ba akan maganar aure ba. In kaga malamai sun yi abu, kakka je kana zagin su, ka nemi musu wani hukunci na daban. Ɗan uwa, wannan shine a taƙaice. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan gaba ɗaya.